Yau a labaran PMB za ku ji cewa Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya gana da wakilan kwamitin tsara mafi ƙarancin albashi domin ɗaukan mataki na gaba. Za ku ji cewa tsohon shugaban Najeriya Goodluck Jonathan ya buƙaci kotuna su dinga fatali da ƙararrakin zaɓe marasa makama da 'yan siyasa ke kwararo musu. Za ku ji cewa daga ƙetare kuma Firaministan India Narendra Modi na fafutukar kafa gwamnatin haɗaka sakamakon ƙarancin rinjayen da jam'iyyar BJP ta samu a majalisar dokokin India. A fagen wasanni za ku ji 'yan wasan Super Eagles biyar sun ƙaru a sansanin horonsu da ke Uyo cikin shirin ɗamararsu ta karawa da ƙungiyar ƙwallon ƙafan Bafana Bafana ta Afirka ta Kudu. Kanin labarin kenan jama'a, assalamu alaikum, ni ne naku Sani bin Saleh da labaran. Yanzu sai cikakkun labaran filla-filla. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya gana da wakilan kwamitin tsara mafi ƙarancin albashi a fadar shugaban ƙasa da ke birnin tarayya Abuja. Ganawar ta biyo bayan janye yajin aiki da ƙungiyoyin ƙwadagon Najeriya suka yi ne jiya na tsawon mako guda. 'Yan kwamitin sun je ne domin yi wa shugaba Tinubu cikakken bayani domin sanin mataki na gaba da za a ɗauka bayan gwamnatin tarayya ta ce za ta biya fiye da albashi naira 60,000. Waɗanda suka je wajen wannan ganawar sun haɗa da ministan kuɗi Wale Edun da ministan kasafi da tsare-tsaren ƙasa Atiku Bagudu da manajin daraktan kamfanin NNPC Mele Kyari. Tsohon shugaban Najeriya Goodluck Ebele Jonathan ya yi kira ga ɓangaren shari'a da su yi abin da ya dace ta hanyar watsi da ƙararrakin zaɓe na bogi da 'yan siyasa ke gabatarwa a kotuna. Jonathan ya yi magana ne a Asaba, babban birnin jihar Delta, inda ya ƙaddamar da harabar babbar kotun jihar Delta, sannan kuma ya ƙaddamar da miƙa motoci 20 na Toyota Prado Sports Utility ga alƙalai a jihar ta Delta. Ya yaba wa gwamna Sheriff Oborevwori da irin ayyukan ci gaban da yake gudanarwa a jihar. Ya ce a tunaninsa shine kashi 50 cikin 100 na waɗanda suka je kotu suna zuwa kotu ne kawai saboda suna ganin tsarin gudanar da zaɓe ya yaudare su kuma an yi musu maguɗi, domin ko da a kotu ne za a iya ƙwato musu haƙƙinsu. A ranar Laraban nan ne wata babbar kotun jihar Kano ta bayar da umarnin aikewa shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Profesa Abdullahi Umar Ganduje sammaci kan tuhumar da ake masa da zargin cin hanci da rashawa. Gwamnatin jihar Kano ta maka Ganduje a kotu ne tare da mai ɗakinsa Hafsat Umar da ɗansa Umar Abdullahi a gaban kotun bisa zargin laifuka takwas da suka hada da almundahana da karkatar da kuɗaɗe a tsawon shekaru 8 da ya yi yana mulki. Sauran waɗanda ake tuhuma tare da Ganduje sun hada da Abubakar Bawuro da Jibrila Muhammad da kamfanin Lamash Properties Limited da kamfanin Safari Texas Limited da Lasage General Enterprises Limited da laifuka takwas da suka hada da cin hanci da rashawa da harkar dukiyar da karkatar da dukiyar jama'a ta biliyoyin nairori. Mai shari'a Amina Adamu Aliyu ta ba da wannan umarni ne biyo bayan buƙatar da lauyan gwamnatin jihar Zaharaddin Kofar Mata ya gabatar ta mai wakiltarsa ya Ugarba Esquire. Gwamnatin tarayya ta ceto waɗansu mutane bakwai da suka makale a wani wajen harkar ma'adanai a yankin Galadima Kogo da ke ƙaramar hukumar Shiroro a jihar Neja. Ministan ma'adanai Dele Alake ne ya bayyana haka a wata sanarwa da mai taimaka masa kan harkokin watsa labarai Shegun Tomori ya fitar, inda ya ce tuni aka tura masu bayar da agaji zuwa wajen wannan lamarin da ya faru, inda ya ƙara da cewa ana aikin ceton ne tare da haɗin gwiwar kamfanin haƙar ma'adanai. Rahotanni sun nuna cewa mutane 30 ne suka makale cikin ramin da ake haƙar ma'adanan Da kamfanin Africa Minerals and Logistics Limited yake gudanarwa. Sai tsaro, inda muka samu labarin cewa rundunar haɗin gwiwa ta ƙasa da ƙasa ta sanar da cewa mayaƙan ƙungiyar Boko Haram su 176 sun miƙa wuya, yayin da aka kuma cafke waɗansu 57 da ake zargin suna da hannu a ayyukan ta'addanci a yankin tafkin Chadi. Kwamandan rundunar ta Operation Lake Sanity, Manja Janar Ibrahim Ali ne ya bayyana hakan yayin wani taron manema labarai da aka gudanar a barikin rundunar haɗin gwiwa ta JTF Operation Haɗin Kai da ke unguwar Mai Malari da ke birnin Maiduguri. Kwamandan rundunar ya kuma ƙara da cewa farmakin na haɗin gwiwa ya haɗa da sojoji daga ƙasashen Kamaru, Chadi da Jamhuriyar Nijar, waɗanda suka fatattaki masu wasu muhimman guraren da 'yan ta'adda a yankin na tafkin Chadi suka yi ƙawanya a Doron Naira, Zinari da Bagadaza. Har yanzu a kan tsaro, 'yan bindiga sun sace waɗansu malaman jami'ar tarayya ta Dutsen Ma da ke jihar Katsina, waɗanda suka hada da Professor Richard Karam da Dr. Hamza. An rawaito cewa sace Mr. Karam an ɗauke shi ne tare da ɗansa Solomon. Rahotanni sun bayyana cewa lamarin ya faru ne a GRA Dutsen Ma da misalin ƙarfe 1 na dare a ranar Litinin. An kuma ruwaito cewa 'yan ta'addan sun afka cikin GRA ɗin ne da muggan makamai, inda suka yi ta riƙa harbe-harbe a sama. Da aka tuntuɓi kakakin rundunar 'yan sandan jihar Katsina, Abubakar Sadiq, sai ya tabbatar wa wakilan labarai faruwar wannan lamari, sai dai kuma ya ce rundunar tana nan tana aiki tare da haɗin gwiwar sauran jami'an tsaro domin ceto waɗanda aka sace. Kamfanin dillancin labarai na Najeriya NAN ya yi alkawarin tallafawa sababbin kafafen yada labarai da kuma na zamani domin daƙile illolin yada labaran ƙarya a Najeriya. Manajin daraktan kamfanin na NAN, Ali Muhammad Ali, shine ya yi ba da wannan alkawarin a lokacin da ya tarbi bakuncin hukumar gudanarwa ta gidan talabijin na PMB da ke ofishinsa. Babban daraktan ya ba da tabbacin cewa hukumar kamfanin dillancin labaran na NAN ƙofarta a buɗe take ga kowanne tasha ta watsa labarai da shirye-shirye, kuma za a tallafa musu ta kowace hanya da ta gabata domin tattara labarai masu inganci. Tun da farko kuwa, babbar daraktar gidan talabijin ta PMB, Hajiya Madina Azaki, ta yaba wa karimcin da hukumar nan ta yi wa na ɗaukar gidan talabijin na PMB a matsayin danginsa. Ta ce gidan na talabijin ɗin zai yi amfani da kamfanin nan cikin tsanaki a matsayin wata kafa ta samar da ingantaccen hanyar samar da labarai. Ƙungiyar likitoci ta duniya ta Medecins Sans Frontières ta bayyana cewa an sami ƙaruwar yara masu fama da cutar tamowa a jihohi 11 da ke arewacin Najeriya da suka hada da jihohin Borno da Katsina da Sokoto da Zamfara da kuma Bauchi. Ƙungiyar ta bayyana haka ne a cikin rahotonta na rubu'in shekarar nan ta 2024, inda ta ce an sami yara 1,250 a jihar Borno kaɗai da ke fama da cutar tamowa mai alaƙa da rashin abinci mai gina jiki, wanda ya ninka irin yawan yaran da aka samu a shekarar bara. A cikin sanarwar da Medecins Sans Frontières ta fitar, a cikin makonnin nan an sami gagarumar karuwa a yawan yara masu fama da mummunar cutar nan ta rashin isasshen abinci wadda ke barazana ga rayuwarsu, waɗanda kuma ake kaiwa asibitocin ƙungiyar ta Medecins Sans Frontières. Ta ƙara da cewa wannan abin tashin hankali ne idan aka yi kiyasin abin da zai faru lokacin da matsalar ta kai matuƙa a watan Yuli. Sai kasuwanci. Bankin First Bank ya sami nasarar karɓo cikakken kuɗaɗen da yake bin bashi na naira biliyan 456 da ya baiwa bankin Heritage a wani ɓangare na shirin bayar da lamuni a zamanin tsohon gwamnan babban bankin Najeriya, Godwin Emefiele.
Rahotanni sun bayyana cewa babban bankin ya baiwa bankin ne bashi a ɓangare na farko kafin sanar da soke lasisin bankin na Heritage tare da kaucewa zargin da ake yi na dakusar da bankin. Darakta da bankin wanda CBN ya sanar a ranar Litinin ya ba da misali da yadda bankin Heritage ke ci gaba da fama da matsalar kuɗi da kuma rashin samun farfadowa, wanda a ƙarshe dai har sai da ya kai da durƙushewarsa. Kwato naira biliyan 456 da aka yi daga bashin da shi bankin First Bank ya bawa Heritage Bank ɗin abu ne wanda ya zo a daidai lokacin da ake shirin za a naɗe tabarmar shi wannan banki, kuma wannan ya haɗa da waɗansu kuɗaɗe da aka samu na riba kafin cire haraji na naira biliyan 358 da miliyan 800 da kuma taɓarɓarewar naira biliyan 227 da miliyan 400. Ƙalubalen bankin Heritage ya fara ne tun shekara ta 2019, wanda ya sa CBN shiga tsakani domin hana durƙushewarsa. Duk da kuma tallafin da aka bashi, matsalar kuɗi ta bankin Heritage ta taɓarɓare, wanda ya kai har sai da CBN ya yanke shawarar soke lasisin aikinsa. Waɗannan labarai na zuwa muku ne daga gidan talabijin na PMB. Yanzu za mu leƙa ƙetare domin jin yadda duniya ta yammata. Muna fata za ku gafarce mu saboda katsewar wutar lantarki. Yanzu za mu dawo labarin Sudan. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce miliyoyin 'yan Sudan na fuskantar barazanar yunwa saboda yaƙin da ake tafkawa sama da shekara guda. Rikicin tsakanin dakarun sojan Sudan da na ƙungiyar RSF ya tilastawa mutane miliyan 9 ƙauracewa daga gidajensu, abinda hakan ke nufin akwai masu yawa da ke fama da yunwa kenan. Ana siffata faɗan da na Sudan a matsayin wanda aka manta da shi saboda yaƙin da ake yi tsakanin Ukraine da Rasha da wanda ake yi na Gaza ya ɗaukewa duniya hankali. Slovenia ta zama ƙasar Turai ta baya-bayan nan da ta amince da ƙasar Falasɗinu a hukumce a matsayin ƙasa 'yantacciya, a wani mataki na da gwamnatin take fata za a ɗauki matakin diflomatsiya wanda zai kawo ƙarshen yaƙin Gaza. Wannan ƙuduri na majalisar dokokin ƙasar ya biyo bayan irin wanda na ƙasar Sifaniya da Norway da Ireland ne suka ɗauka game da Falasɗinu. Jam'iyyun hamayya sun ƙi kaɗa ƙuri'a a wannan ƙuduri bayan sun kasa tilastawa a yi ƙuri'ar raba gardama akan wannan batu. Tsohuwar Firayim Ministar ƙasar Janez Janša ta yi ikirarin cewa wannan mataki tamkar goyon bayan Hamas ne. Sai labarin wasanni. Ƙarin 'yan wasan Super Eagles biyar sun haɗu da takwarorinsu a sansanin horonsu da ke Uyo, babban birnin jihar Akwa Ibom, domin raba raini da ƙungiyar Bafana Bafana ta Afirka ta Kudu a wasan share fagen shiga gasar cin kofin ƙwallon ƙafa na duniya ranar Juma'a. Ƙarin 'yan wasan su ne Semi Ajayi, Calvin Bassey, Bright Osayi Samuel da Frank Onyeka da kuma Paul Onuachu, abin da ya kai jimillar 'yan wasan Super Eagles ɗin yanzu zuwa 20. 'Yan wasan sun sauka ne a filin jirgin saman Victor Attah da ke Uyo cikin wani jirgin saman hayan da majalisar ƙwallon ƙafa ta NFF ta hayo, aka kuma zarce da su masaukinsu na Ibom Hotels and Resorts. Zan miƙa ku hannun wakilinmu na wasanni Rilwan Musa Gawu domin ya kawo mana cikakken bayani akan wasanni.
Hukumar gudanar da wasannin kwando na mata NBBF ta gayyato 'yan wasa 20 na D'Tigress don shigowa camp a garin Abuja a yayin da ake shirye-shirye shiga gasar wasan Olympics da za a fafata a ƙasar Faransa. Cikakken sunaye guda 20 sun hada da Regina Donano, Khadija Garba, Naomi Okoro, Maryam Idris, Idubamu Begi, Ifunanya Okoro, Mbem, Agatha Agatha, Gbemisola Samuel, Togbade Ayomide, Osaretin Samuel, Ike Makarawaye, Murjanatu Musa, Bright Eze, Olarewaju Oyedeji, Amarachi Ume, Isaac Abigail, Chiamaka Uwoji, Isioma Onianwa da kuma Chiamaka Ugbo. A ƙasar Turai kuwa, Manchester City ta ce za ta je kotu akan yawan zarge-zargen da ake mata a gasar Premier League. Kungiyar dai ta fito ne bayan da ake zarginta da cin hanci da rashawa a cikin gasar Premier League sama da charges guda 100. A kasuwan saida 'yan wasa kuwa, mai horar da Chelsea da Tottenham na da, wato Antonio Conte, ya rattaba hannu a cikin sabuwar yarjejeniya a matsayinsa na sabon kocin Napoli na shekara 3 da za ta zagayo. Ɗan ƙasan Italiya mai shekara 54 ne ya rattaba hannu ne a yammacin jiya, inda ya kasance baya horar da kowane club tun 2023, wanda ya kasance ya bar Chelsea ne bayan da aka sallame shi na rashin samun doka kofin gasar Premier. Duka-duka dai labaran wasannin kenan.
Daga labarin wasanni zan sake mai da ku ɗakinmu na labarai domin samun hasashen yanayi. Da hasashen muka yanayi muka zo ƙarshen labaran, sai dai zan maimaita muku muhimman kanunsu. Kun ji cewa shugaba Bola Ahmed Tinubu ya gana da wakilan kwamitin tsara mafi ƙarancin albashi domin ɗaukan mataki na gaba. Kun ji cewa tsohon shugaban Najeriya Goodluck Ebele Jonathan ya buƙaci kotuna da su dinga fatali da ƙararrakin zaɓe marasa makama ballanta na tushe da 'yan siyasa ke kawo musu. Sannan kuma kun ji cewa Prime Minister India Narendra Modi na fafutukar kafa gwamnatin haɗaka sakamakon ƙarancin rinjayen da jam'iyyarsa ta BJP ta samu a majalisar dokokin jihar. Sannan kuma kun ji cewa 'yan wasan Super Eagles biyar sun ƙaru a sansanin horonsu da ke Oyo cikin shirin ɗamararsu ta karawa da Bafana Bafana ta Afirka ta Kudu. Nan muka zo ƙarshen labaran kwata-kwata a daren yau. Wassalam.